Ɗazu da ni baka misali, ni ce maka shugaban ka fa wanda ya kai maka aiki. Ɗazu garan ya faɗi ya ce akwai sojojin haya. To ai ni ban ɗauki sojojin haya garan cikin tsari ba ko cikin kawai 'yan Nijar. Don ni ce so nawa suka muka ce a ruhe, su ce ma jama'a a ruhe, ana can cewa suka yi ana can da gwamno da ministoci ana tattaunawa. Amma kaga da zalunci da yaudara da babban rigar da ɗan adam bai tunanin gobe Allah zai tambaye shi. In ka yi ƙarya ɗai, ka yi biyu, ka yi uku, ka san dai ko ɗanka haka ma ƙarya san ƙarya ta haka. To ya kai so huɗu suna ce ma al'umma ana ce ana tattauna.
A lokacin da ake
Amma har yau kuma ba su zo suka ce musu ga sakamakon tattaunawa da mun ka samo muku, ga sauƙi da mun ka kawo muku. Ai dan shi in suka ce a ruhen, talaka ga ce a ƙarya ce, ku buɗe, ku ruhe kawunanku. In sun ce a buɗe, talaka ce jiya sun ce muna ana ce ana tattauna da ministoci. Yau za mu yi sun ce a buɗe, ana ce ana tattauna da ministoci. Jiya mun yi sun ce a buɗe, ana ce ana to tattauna ita ba ta da amsa, babu sakamako. Kenan talakan kawwa da kace in ana ɗauki bagabo ne yau, to wallahi ba bagabo na ba yau. In ana aza ana iya mishi wayo, wallahi ba a yi mishi wayo. Abun da gaskiya idon kowa ya buɗe, a zo bisa tabul a zamna a yi gaskiya, a ba mai haki hakin shi, shine solution. Amma ai na ce maka sojojin na haya da suke faɗin haka, baka ga inda gwamnatin ka ce adila ce, ai da ta san sojojin haya ƙarya ta suka yi. Tunda sun ce a ruhe duk gudan Yamai, wallahi babu kasuwar da ta buɗe. To yanzu da mu da su wake da base, wake bisa terrain? Kenan babban rigar bata ci ba. Kenan inda gwamnati na adalci ne, mai sauraron talaka ne, sai shi ce kaiwa ne kai, mun gane ka dodon bango ne ka kai. Masu talakawan ku zo mu yi matsalar ku, ku zo mu zamna bisa tabul, ga abun da muka iya yi, ga abun da ba mu iya yi a shirye kaza. Ni wuri na sojojin haya ni ban sa su, tunda ɗan Nijar sun ba su amsa ba wakilan su ba ne. A aikace, ba sai sun yi magana sun ce ba wakilan mu ba ne. A aikace suka gwadi ba wakilan su ba ne. Sun ce a ruhe, 'yan Nijar sun ce a buɗe, afuwan, 'yan Nijar sun liƙe. Sun ce gobe ma ku ruhe, ku buɗe, 'yan Nijar sun ruhe. Kenan in gwamnati da gaske take dan al'umma take, ta saki wannan ruɓa-ruɓa, ta kama masu gaskiya, masu bisa terrain, masu al'umma, a zo a zamna da su. In kuma son kai ne ake sawa, bayan in mutum ya ƙi jin, in ka ƙi noma, wallahi kana awo. In ka ƙi yin gaskiya, to sai ka yi ƙarya. Kenan mu kiran da muke yi, mu fa ba, na ce maka mun yi waɗannan al'umman nan son ƙasar Nijar, mun fi su kishin Nijar. Don mi? Su dan suna da riba ta Nijar ce suke batun Nijar. Inda ba su da riban Nijar, ba su ci riban Nijar, yalla sai dai ka iske waɗansu wurin bagyau ko can wurin wani abu. Amma mu da kaga dai ba mu da albashi mu na ƙasa. Kullum Nijar muke, 'yan kasuwa ke ba Nijar. Babu wani tunani na a yi ma 'yan kasuwa adalci a ce kai akwai son wanda nice ma son ƙasa da ya hili ka gina ma kanka. Yanzu Grand Marché da ta ƙone, 'yan kasuwa Grand Marché suka gina ta. Kuma yau suna biya, suna ba su koshin kuɗin da ta ya kamata duk wata suna biya. Ba son ƙasa ba ne? Inda ba mu son ƙasa sai mu ce wuri ya zan namu, mu mun ka gina abinmu. Amma saboda zaman lahiya da kwanciyar hankali da kishin ƙasa kuma sai mu ba gwamnati, mu ba ta, kuma a kawo impôt kuma mu biya. Kai yanzu kana ga masu da mu wurin kishin ƙasa, wallahi mun fi su kishin ƙasa. Su dan suna cin riba ƙasan ne suke magana ƙasa. Inda kawanmu ne da ba mu da wata riba, da sun kwashi kayan su wani yayi wani wuri, ba shi tsaya cikin zancen Nijar. Amma fatanmu shugabannin da ke shi, surtout shugaban ƙasa, shi ne al'umma ta ce ta ba amana. Wannan da ya naɗa duka je kana yi ka ne, babu mai amanar da al'umma ta ɗauka waɗannan ministoci. Shi ne an ka zaɓa. To in dan al'umma ya kai, ya yi tsaye, ya ga dai an yi, nace maka ba wanda yake ɗan kasuwa son kuɗi, tunda kullum ana biya shi bashi yana so ya biya. Ya yi kwana 2 ya rufe shagon shi, kasan da gaske yake yi. Wanda sun ka ce a buɗe, an ka ƙi buɗewa, kenan kasan dai rigar ɗai ce. Vraiment muna fata Allah ya sa gwamnati ta yi tunani ta saurari al'ummata, ta yi tunani ta zo ta zamna da al'ummata. Kuma amanan nan da take cewa ta rage, in dai da gaske ne ta rage ma 'yan ƙasa, ta bi soi ina ne abin yake laƙewa. Iske an rage, tunda mu ba mu san an rage ba.
In ma an rage, wallahi ba mu sani ba. Talaka kakka kuka da ɗan kasuwa ko guda, babu abun da za ka ci riba sai fatar da san Allah ya yi. Muna ma talaka fata Allah ba shi abun sayi.
Kamar waga koko taku, kun sa rudani cikin kawunan su kansu 'yan ƙananan 'yan kasuwa bisa kan harkar facture certificate ɗin ga. Su kansu suna amfani da wannan damar suna ƙara kaya, suna ƙara ma kaya kuɗi, kila cikin rudani ne su ma suka shiga.
Babu duk wannan, babu abun da ya ai har yau ƙananan talaka har yau ba a fara musu na'urar ba, su fara aiki da ita ba. To me zai nuna su ƙara kuɗi? Kukan da ake nan gayi, abin da yau in kana sai da wanga biyar yau, da kyar ka sai da biyu. Da kyar. To shi ne yasa ganin wannan hali ne kuma a ce in an sa na'urar mai sayan biyun ma sai ka amso wani abu hannun shi ka aje ma gwamnati, kenan gobe bai zuwa wurin ka sahi. To ga kukan da yasa ake yi, amma zancen tsada, wanda ya maka ya ce maka dan na'ura ne ya yi tsada bai yi adalci ba, tunda ba ta cikin ma ɗakin shi yana aiki da ita. Sauƙin da muke magana, ni da nake magana na gwamnati da ke cewa an rage ma 'yan kasuwa kaya, to in an rage a bisai wanda an ka rage ma a yi tsayin gwamen jaki su rage mana ƙasa, in ba su rage ba hukumance ta yi aikinta. Amma ɗan kasuwar da ya zo ya ce maka don na'urar da aka kokowa ne yake ƙara ƙara, bai yi adalci ba. Sai dai ya ce ma jiya, bari in baka a example, ka san mukutar wanga da ake ci, bai kai sati 2 ba 120 ne yake, yau jika da dala 50 yake.
Mutar da wannan.
Wannan sarin shi jika 13 da rabi yake.
Bot ɗin.
Botikin. Ɗan kasuwa jika da dala 50 ne, in ka sa jika 13 da rabi, jika da dala 50 ne ya ci riba in ya sai da waɗannan duka. In ɗa guda ya kwashe ya yi fardo ya hwaɗi. In wani abokin shi ya zo ya ɗauki ɗa biyu ya ce sai gobe bai biya ba, ya hwaɗi. To yanzu nan ina ne ɗan kasuwa ya yi tsada? Sai a tambaye masu komandi me yasa suka yi abin jiya yana kaza ya koma kaza. Shine inda ba a da adalci.
Su masu yi oda, masu yi oda.
Madalla, Nido, waga babban kwanko na Nido. Wata 4 da suka wuce, jika 14 ne yake. Yau jika 20 yake. Karton shi, yau kana sayan shi jika 116 da dala 100. In ka saida jika 20 20, 700 ne ka ci riba kai ɗan kasuwa mai saida da tayi. Yanzu nan dan Allah sai a kima ɗan kasuwa adalci a ce yayi tsada? Mai saida da tayi. Ina ne yayi tsada? Cikin in guda, in wani abokin shi ya ɗauki abun nan kwanko guda bai biya shi ba, shi ya hwaɗi. Ko in guda ya hwaɗo ya hwashe ya hwaɗi. To yanzu nan iske da adalci tsada hannun ɗan kasuwa, wancan mai saida da tayi tsada hannun shi ne take. Bai yiwuwa. Sukari jiya nawa yake? Yau nawa yake? Maikin nan da ake magana jiya nawa yake? Yau nawa yake? Wannan da ke azawa bisa tabul ko ke aza cikin shago bai iya zuwa wata ƙasa shi siyo, nan ne yake saye cikin ƙasa. To yanzu shi yaya ne za a ce ya yi tsada? Inda gaske ake, wanda an ka ba damar su kawo wannan, an ka rage musu, su ne ke zalunta al'umma, su ke yaudarar talaka, su ke yaudarar gwamnati. In ana son gaskiya, su ne ya kamata a zamna. Kai mun rage muku, ku rage ma al'umman nan. Bai yiwuwa dan ina son in son ka, yanzu na so Nido nan dan ina son ka sai in ce ka ba da shi 15 mille. Ne in hwaɗi. Ba ta taba yiwuwa. Amma in ana son gaskiya, wallahi, wallahi, ɗaya rana za a daidaita komi. Kuma kullum da nake ƙara rappel, wai maikinmu da kazanmu, wai a ina ne ake sawa arzikin sai ana neman jini da hwara? Vraiment, 'yan Nijar sun fara wannan tunani, ina ne arzikinmu ke shiga? Don mi tun da abun ya kai ga bango, kawai da wannan ya gaya maka garan. Mu muna sai da ƙananan kaya. Akwai gidajen da wallahi tuwo guda ne ake na rana, in an yi shi ne za a ajiye har da dare. Ta kai ba a iya yin tuwo da sahe a yi tuwo da maraice. Cikin kashi 100, kashi 80 wallahi tuwo guda ne ake yi. Ta yanzu in dai dan Allah ne aka yi, in dan dan al'umman mu ne aka yi, in dan dan talaka ne aka yi, yanzu duka sai a ruhe ido kuma a ƙara rikito muna wani masifa kuma a dankara. Kai, tilka izan kismatin diza.
Na gode, Adamu.